Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. To a gurguje, na so na yi amfani da 'ya'yan hulba ne domin na yi wannan bidiyon, to amma kuma ban samu dama ba, shine na ce bara na yi amfani da 'ya'yan bara na yi amfani da garin, tun daga kwalinta, shi zai mai mana gurbin kamar wannan ɗin nata, kamar 'ya'yan nata, tunda wannan shine garinta. Wannan ita ce hulba, kuma ana sarrafa ta a haɗa magunguna daban-daban, kuma ana sarrafa ta a magance matsaloli daban-daban. To amma dai muna roƙo, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To insha Allah zan yi magana akan yadda za a yi amfani da hulba domin a gyara nono. Misali, kina so ki gyara nonon ki, maybe so kike ya ciko ya ƙara girma, maybe so kike ya tashi, maybe ya zube ne kina so ki gyara shi ya dawo yadda yake, za ki yi amfani da ita wannan hulba ɗin. So yadda za ki shine, ita wannan hulban ana sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban, wanda za mu faɗi ɗaya daga cikin hanyoyin nan. To a wannan bidiyon za mu faɗi kaɗan daga cikin hanyoyin da ake amfani da ita wannan hulban domin a ma gyara nono cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Maybe ya zube ne kina so ya tashi, maybe kuma girma kike so ya ƙara yi, to insha Allah ga wannan hanyar za ki yi amfani da ita. Yanda za ki shine, idan kika samu garin hulbanki kamar haka, in kika samu garin hulbanki kamar wannan da kike gani, garin hulba ne. Idan kika samo shi, to sai ki samu madara ko a nono, ko a madara ko a nono. In kika samu madara ko nono, sai ki ɗibi wannan garin. Yanzu wannan kin ga kamar cokali ɗaya ne, to za ki iya samun rabin shi, rabin wannan abu da wannan da kuke gani, shi za ki ɗauka. In kika ɗauka, sai kina zubawa a cikin nono kamar rabin kofi ko madara, sai ki samu ruwa ki gauraya ta da madaran, sai ki zuba garin hulba, sai ki sha. In dai kina shan wannan, in Allah ya yarda kina sha kullum kullum, ko da a sati ki sha sau biyu ko sau uku ne, to matsalar nono za ki magance ta cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Maybe zubewa yayi ki girma kike so ya ƙara yi, da dai duk matsalolin nono, Allah ya yarda in kika yi amfani da wannan gari na hulba, za ki ga waɗannan matsalolin na nono sun kauce cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu ta Kazimiya Herbal Medicines, wanda insha Allah in dai kun ci gaba da bibiyan mu, za ku ga magunguna daban-daban da kuma yadda ake sarrafa su a magance matsaloli daban-daban. Mun gode.